Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Aisha ta hau yar dariya tana cewa, "Uncle, me yasa ka tambaye ni wannan? Babu kyau binciken abin da ya riga da ya wuce." Kai tsaye Hamma ya saka idanunsa cikin na Aisha, ya dan buɗe su cikin nata ya ce, "Saboda ina matukar kishi a kansa." Aisha ta sunkuyar da kai tana jin wani irin daɗi a zuciyarta, amma tana so ta baiwa Prince wannan amsar ko zai ji babu daɗi. Ba dan ta goge kishin da ya ce yana yi akan Ishaqa ba, sai dai ita ɗin yar keke da keke ce tun asalinta, ba ta da rufa-rufa. Ta ce, "Ina son sa saboda his caring. Kullum idan muna tare da shi sai ya gaya min how much he cares and loves me. Baya gajiyawa da gaya min muhimmanci na a cikin rayuwarsa duk da kankantar shekaru na kuwa. Na taso na san shi a matsayin fiancé ɗina shi shi kadai, wanda da shi kadai na saba ɗin na kuma shaƙu da shi. Rana ɗaya aka ce an haɗa ni da waninsa kuma bai rabe wanda ban ko taɓa gani ba. Ka gaya min, idan kai ne yaya za ka yi? Ai dole ka yi ɗan protest ko, musamman da ka gane cewa shi wannan da aka mallaka ka gare shi ɗin bai ma san da kai ba, bai damu da kai ba, bai san kana existing ba, kuma baka cikin lissafinsa a rayuwa." Hawaye ne suka ɗigo mata, ta ce, "It's not easy. Ina gaya maka Hamma, it is not easy. Dan ma na roki Allah juriya ne da danganar karɓar rayuwa a duk yanda ta riske ni. Amma bayan nan ina daɗewa ban tuna Ishaqa ba. Na yarda cewa he is my past, I don't have a present. Ba dan komai nace haka ba uncle, sai dan kasancewar Uncle AK da aka aurar da ni gare shi rana ɗaya bana cikin lissafinsa. Ya karɓe ni a gidansa ne kawai akan ba yadda zai yi da umarnin mahaifinsa." Cikin ƙarfafawa Hamma ya ce, "Prince Abdulrashid yana da past mara daɗi akan mata. Kin zo rayuwarsa a lokacin da ya tsani mata, ba shi da sauran hope a kansu. Amma duk da haka Prince zai yi ƙoƙari ya komar da hannun agogo baya, wato ya yi ƙoƙarin mantawa da past ɗinsa, ya karɓe ki a gidansa da rayuwarsa a matsayin present ɗinsa don raɗin kansa, ba don tursasawar iyayensa ba. Hakan zai faru ne kaɗai ranar da kika daina yi masa kallon babanki." Da sauri Aisha ta rufe ido tafukan hannuwanta cikin jin kunya daidai lokacin da Kiki take tahowa gare su. Tana karasowa ta ce, "Uncle AK, zan ɗauki uwata haka, lokacin barcin mu yayi. In ya so ka kawo kayan zance sai in barka zuwa taɗi." Hamma ya zaro ido ya ce, "Kiki, kina mai da ni kakanki ko? Zan yi maganin ki, aure zan yi miki nan ba da jimawa ba." Ko da suka koma cikin sitting room, Aisha da Kiki kallo suka kunna a falon, suna kallon girke-girke a Netflix. Hamma ɗakinsa ya wuce cikin wani irin yanayi domin maganganun Aisha baki ɗaya na yau sun zame masa food for thought. Ya kasa barci a daren nan, sai ya samu kansa da kallon selfie ɗinsu shi da Aisha da tuna hirarrakin da suka gudana a tsakaninsu. A daren yau Prince ya yi abin da bai taɓa yi ba, wato yin rubutu a shafukansa na social media, domin bayan ya kasa daina kallon selfie ɗin sai ya buɗo status ɗinsa na WhatsApp ya yi wani rubutu mai matuƙar jan hankali, shi shi kaɗai ya san ma'anar kayansa. A ƙasan hotonsu shi da Aisha, bayan ya yi covering fuskar Aisha amma gangar jikinta ta fita ta gaban candle ɗin. "Happening at 43 birthday, the wife that is slowly becoming the center of my universe." Abin da ya rubuta kenan sannan ya aika. Wani ikon Allah, ta yi wace ta fara ganin status ɗin brother ɗin nata. Ta sha mamakin ganin yau kayan da ya ɗora status wanda baya yi kwata-kwata, don haka da ɗoki da zaƙuwa ta buɗe don ta ga mai kayan da zai ɗora. Ta kuwa ci karo da wannan magana da hotonsa shi da Aisha wanda suka yi matuƙar ɗaure mata kai. Me kayan da ke nufi? Ya so mu san wannan yarinyar ko yaya ne? Nan take ta yi screenshot cike da takaici da tsegumi ta tura wa Hasina. Washegarin ranar Kiki ta yi musu sallama ta wuce makaranta bayan kawun nata ya cika ta da dukkan abin da za ta buƙata, har ma da wanda ya fi ƙarfin buƙatunta. Bayan wucewar Kiki, Aisha duk ta canza wa rayuwar gidan, dan fitowa falon da take yi duk ta daina. Aisha ta mai da kanta daddawar ɗaka. Gabaki ɗaya yalwar nan da take yi sanda Kiki take nan ta ɗauke daga fuskarta. Ta koma da kanta yadda suka saba zama ita da Hamma tun kafin zuwan Kiki. Duk inda miji yake sunansa miji, da soyayya ko babu. To hakan ce ta faru da Prince Kehinde. Bayan tafiyar Kiki da canzawar yanayin Aisha duk sai ya ji ya damu. Ya shiga takura sosai da canjawar tata da rashin fitowar ta falo yadda suka saba. Ko da ma can shi Aisha tausayi take bashi, balle kuma yanzu da ya fara sanin wace ce Aisha Siddiqa. Zaman Kiki ya haifar mata da walwala mai yawa, ya fara bankaɗo masa asirin da ke kunshe a zuciyar Aisha. Ya ga excitement a tare da ita irin wanda bai taba gani a tare da ita ba kafin zuwan Kiki. Sai Hamma ya ga cewa zai yi ƙoƙari ya maye mata gurbin Kiki, wato ya zame mata babban aboki kuma dan uwa wanda Da za ta iya yin dariya da walwala tare da shi idan har za ta yarda da hakan. It's not easy a rabo ka da iyayenka, dangi da ƙasarka da kowa naka, sannan kuma a barka cikin damuwa. Yau kwanan Kiki 4 da wucewa, kuma tun lokacin ganinsa da Aisha sau ɗaya ne tak. Ya zauna a falo har ba adadi domin ya ga gilmawarta ko don ya tabbatar da lafiyarta, amma ko kamshinta bai ji ba. Aisha wadda ta koma daddawar ɗaka tun bayan tafiyar Kiki, ko kiraye-kirayen waya da take wuni tana yi da jama'ar gidansu da na Nene duk yanzu ta rage. Ta fi yin tilawar Alƙur'ani da na fulfuli a cikin ɗakinta. Sai ta tabbatar Hamma ya fita ta hanyar hango shi ta cikin stable ɗin dawakansa. Ta tagar ɗakinta take fita kicin ta dafa taliyar Indomie da baƙin ruwan tea, ta yi maza ta juye a flask ta shige cikin ɗakinta. Shikenan, dama Kiki ce ta matsa suke cin abinci tare da shi. A rashin Kiki kuwa sai ta maida musu rayuwarsu ta tun asali irin yadda suka fara. Duk iya juriyar Prince da dakewa da jin sarauta ya kasa yin biris da wannan silent ɗin Aisha da canjin da ta kawo musu, saboda hakan yana damunsa sosai. A can ɗakin ta ita kuma a kwanakin nan guda 4 Aisha babu abin da take yi sai sauraron zuciyarta, tana digesting maganganun Kiki na hankali da na wautar, tana ɗaukar na hankalin tana watsar da na shirman. A ciki Kiki ta ce da ita kada ta ƙara yarda Hamma ya bar ta jiran gida, ta rinka saka wa'annan ƙananan kayan a gida. Kiki ta manta duka wannan ana yi ne a inda akwai soyayya da ƙaunar juna. Ba ta haufin yau da a ce da isa haka ta aura za ta iya yin abubuwan da Kiki ke koyar da ita. Ita ba bagidajiya bace irin yadda kowa yake ɗaukar ta. Ta san dukkan abin da ya kamata macen ƙwarai ta yi a ɗakin aurenta. Uzurinta kawai shine Prince ba san ta yake yi ba, ita ma kuma haka. Sannan bata hango musu wani canji a zamantakewar su nan kusa ba, domin ita da shi duka ɗan juma ne da ɗan jummai, wato babu wanda ya damu da wani abu shi soyayya. Ita kan Ishaqa duk wani tsuntsun soyayyarsa ya gama tashi. Tana wannan tunanin mara adadi a zuciyarta ta ji motsin ana knocking ƙofar ta kaɗan kaɗan kafin a shiga kwankwasawa sosai. A nutse Aisha ta tashi zaune daga kwanciyar da take, ta isa ƙofar bedroom ɗin nata don ta san babu mai yi mata knocking har ƙofar ɗakin baccinta a gidan nan a kuma daidai wannan lokacin da dare ya fara nisa idan ba Hamma Prince ɗin ba. Aisha ta taso ta buɗe wa Hamma ƙofa, ta raɓe jikin ƙofar ta bashi damar shigowa don alamu sun nuna shigowar yake sanyi. Sai da ya baza manyan idanuwansa yana nazarin tsaftar ɗakin. Babu laifi Aisha ba ta watsar da shirgi, komai nata neat, don haka ya zaɓi sofa bed guda ɗaya da ke ɗakin ya zauna. Kafin ya ɗago a hankali idanunsa a limshe ya fuskanci inda take tsaye tana gaishe shi. Bai amsa gaisuwar ba ya ce, "Are you alright? Kwana biyu bana ganin giftawarki a sitting room. Ba kya ko gaishe ni. Ina fatan dai lafiya ko?" Kan Aisha a sunkuye ta ba da amsa, "Wallahi lafiya ƙalau uncle, kawai ina kewar Kiki Ruƙayyat ne." Prince ya yi murmushi ya ce, "Ni kuma da kika daina fitowa kin sanya na yi kewarki? Na ga alama jininki ya haɗu da na Kiki sosai. Gashi baki san ita yarinya ce mai ƙiriniya da rawar kai ba. Ƙawancen ku ba zai yi daidai ba, considering cewa ke ɗin uwa ce a gare ta. Ba komai za ki dinga tattaunawa da Kiki a kaina ba please. Zan kai ki makaranta insha Allah idan na gama hutu na muka koma inda nake aiki a Qatar domin ki samu abin ɗebe kewa." Godiya sosai Aisha ta hauyi, tana jin kamar Hamma ya mata bishara da kujerar Makka. Kwarai take son komawa makaranta. Ta ɗauka ƙarshen karatunta a rayuwa kenan sakandare, amma ta san wannan shekarar dai ta shige mata sai ko shekara ta gaba. Prince ya miƙe tsaye hannunsa biyu a aljihunsa ya ce, "Ina fata gobe da safe zan samu breakfast daga hannun Aisha. Tunda Kiki ta tafi kika daina bani, bayan kwana 2 kun shagwaba ni da kyawawan girke-girken nan naku." Ya faɗa yana ƙoƙarin saka idanunsa cikin na Aisha, ita kuma tana ƙoƙarin sunkuyar da kai ga barin kallonsa. Prince ya kai bakin ƙofa yana cewa, "Good night Aisha," amma kuma ya kasa ficewa daga ɗakin gaba ɗaya. Rabin jikinsa har lokacin yana cikin ɗakin. Wani baƙon yanayi yana ziyartarsa da ƙyar da dakiya da jan ƙafa da ƙarfafa giyar mulkinsa kada ta gudu ta bar shi da maintaining class ɗinsa kada ya ba da kansa da yawa a gaban Little Aisha. Prince ya samu ya fidda gangar jikinsa da ta makale a ɗakin, amma har washe gari zuciyarsa na reto tsakanin ɗakinsa zuwa na Aisha. Ji yake yi kamar ya dawo ya kwana a ɗakin tare da ita. Washe gari kuma ya samu waya daga Ilorin cewa Emir babu lafiya, ko fada baya iya fitowa. Yau kwana 3 yana kwance sai dai a kwantar a tayar. Bai yi niyyar zuwa gida nan kusa ba ko sake yin tafiya cikin hutunsa, amma sanin kowane sha'ani idan ya haɗa da kakansa Emir daban yake a gare shi. Balle magana ake ta lafiyar kakansa mai martaba sarki, ba zai iya ƙara kwanaki bai je ya gan shi ba. A take Prince ya soma neman jirgi mafi kusa domin tafiya Ilorin. Ya tuna Siddiƙa, yaya za ta yi idan ya yi tafiya? Wancan lokacin da Kiki, wannan lokacin kuma babu. A ƙarshe ya ga gara ta zauna ita kaɗai ɗin maimakon ya ɗauke ta zuwa Ilorin. Ya yi wurin ma ta je gida nan kusa, gara ma tun yanzu Aisha ta koyi zama ita kaɗai, don kuwa tafiye-tafiyensa ba masu ƙarewa ba ne. Banda sauyukan da ke faruwa da shi a 'yan kwanakin nan a Kanta, wato yanzu da ya fara sabawa da ita, ya kuma fara fuskantar daɗin mu'amalar da yarinyar ke da shi, wanda ba zai damu don ya tafi ya bar ta ita kaɗai a cikin gidan nan ba. Zuwa yanzu Prince da kansa ya fara tantama akan cikar lafiyarsa, don duk da tabbacin da yake da shi na cewa Siddiƙa matarsa ce, bai taɓa jin ɗarsuwar wani abu game da ita a ransa ba. Ya dai fara jin ta a ransa ne kawai, ta manne a zuciyarsa, wataƙila kuma ko don ya riga da ya saba da yadda yake rayuwarsa ne tuntuni, daga shi sai shi, sai ibadar addininsa, sai lafiyar dawakansa, sai kuma zuwa polo tournament, sai aikin da yake yi a Qatar. Bai gaya wa Siddiƙa maganar tafiyarsa Ilorin ba sai bayan ya gama dukkan wani shiri, ya yi booking flight ɗinsa na tafiyar, wato ana gobe zai tashi zuwa Ilorin. Siddiƙa tana kicin tana ta ɗauraye kofunan da ta sha tea, ta ji motsin Prince ya shigo inda take. Kai tsaye firij ya nufa, ya buɗe, ya ɗauki goran ruwa ya rufe. Ta gama wankin kofin tana kife shi a wurinsa, ta ji motsin sa dab da gefenta. Siddiƙa ta risina tana gaishe shi da irin gaisuwar ta ce, "E karo uncle." Wannan uncle ɗin da Siddiƙa ke lankaya masa baya son jin sa, har gara masa Hamma Abdul ɗin da take kiransa da shi da fari kafin zuwan Kiki. Akan me za ta dinga ce masa uncle sai ka ce wata Kiki? Uncle ɗin nan da take ce masa yana sawa ya ji kansa tsoho sosai a kanta, amma wannan ba shine abin da ya kawo shi yanzu ba. Ballantana ya yi ƙorafi, ya zo ne ya gaya mata batun tafiyarsa duba Emiya gobe. Tun shekaran jiya rabansa da ganin Siddiƙa, jiyan da shekaran jiyan duk bai karya kumallo a gidan ba, shi yasa bai ga gilmawarta ba, don ko babu komai, ko da ba za ta saki jiki da shi yanda yake so ba yanzu, yana son ganin gilmawarta a kicin dan dai ya tabbatar da lafiyarta. Murya a tausashe ya ce, "Siddiƙa, idan baki ganni ba baki nema na cikin gidan nan ko? Idan ma mutuwa na yi a cikin ɗaki na ko kuma ba ni da lafiya, duk ba damuwarki ba ne ko Aisha?" Kiran sunan nata da yayi har sau biyu ya sa ta bashi hankalinta, dan yau ne karo na biyu da Prince ya ambaci sunanta. Ya ƙara matsowa dab da ita, ita kuma ta ɗan ja baya. Ya ce, "Dai na ja da baya, ba riƙe ki zan yi ba Pretty. So nake kawai na gaya miki zan je Ilorin, zan dubo jikin kakana. Bana fatan in wuce kwanaki 7 ban dawo ba. Ko akwai abubuwan da kike buƙata?" Siddiƙa kamar ta ce masa za ta bi shi, amma ita ma ta san yayi wuri su nena saganta yanzu. Duk da cewa ba abin da ke haɗa su cikin gidan, ta san akwai mutum idan yana nan. Don haka ta samu kanta da rashin jin daɗin zancen tafiyarsa. Haka dai ta daure ta ce, "Bana buƙatar komai uncle, ka saya mana komai. Ina maka addu'a Allah ya kiyaye hanya, ya bawa Emiya lafiya. Ina duba shi da jiki. Idan ka ƙarasa wajen su ne ka ce ina gaishe su baki ɗaya. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." Prince sai ya ji kamar ya riƙo hannayenta ya sumbata, ganin damuwa ƙarara a kyakkyawar bafin latanar fuskarta. Ashe haka mutum yake ji idan iyalinsa sun masa addu'a? A zuciyarta kuwa huɗubar Kiki ce ke mata aiki na ta daina yarda yana tafiya yana barin ta gadin gidan gona. To amma kwarjinin Hamma da girmansa da take ganin cikin idanuwanta yasa kowane hukunci yayi ba ta da ja a kai, musamman akan zuwansa Ilorin ɗin nan. Ita ma ta san yayi wuri a ce ta bi shi a yanzu. Ta kalle shi a raunane, shi ma kallon ta ɗin yake yi da wani sabon yanayi a cikin idanuwan Hamma Abdulrashid. Ya zuba dukkan hannayensa cikin aljihun wandonsa, ya juya ya bar kicin ɗin. Yana ƙoƙarin maida wani abu da ke neman fita daga bakinsa, wato kalmar "I will miss you" da yake ganin bata dace ya furta wa Aisha ita ba, amma tabbas zai yi kewarta. Gashi yana son ya zauna tare da kakansa a wannan lokacin, ya kula da shi da kansa. Prince ya tashi a washe gari ranar Litinin, Siddiqa kuma ta tashi da azumin ta ɗauyi a bakinta. Wajajen ƙarfe 11 na rana ta kammala shiryawa ta fito zuwa falo. Ta kunna TV da taimakon remote, tana kunnawa ɗin kuma tashar polo ta Polo Line TV ce ta kama. Ga dukkan alamu ita ce tashar da ya fi kalla. Tattarar ana gudanar da wasan tseren doki. Ta sha jin Nena na ce mata Hamma yana polo, bai taɓa ganin sa a profession ɗinsa ba sai a yau. Gashi nan tsaf ya fito cikin kayansa na polo a lokacin yana gudanar da wasa. Kasancewar helmet ɗin kansa buɗaɗɗiya ce, hakan ya bata damar gane fuskarsa sosai cikin mahaya dawakan. Dokin da yake kai wani farin ƙosashen doki ne mai fatsi-fatsi, wanda a halin yanzu Prince baya wasan polo da shi tun wancan lokacin da suka faɗi tare shi da dokin nasa. Siddiqa aka gyara zama ana kallon duk wani motsi na Prince Abdulrashid Kayindi. Gudu yake da doki cikin ƙwarewa da iyawa, kamar zai yi fiffike ya tashi sama. Wannan shine ake kira polo kenan, abin da Siddiqa ta faɗa kenan. Kuma a koyaushe ta kalli wasan da aka nuno za ta ga cewa kusan Prince shine jagaban wasan, wato shine a sahun gaba na waɗanda ke neman isa goal. Abin ya burge Siddiqa matuƙa, don kuwa a wannan daren kusan kwana ta yi tana mafarkin Prince Abdulrashid akan doki, yana mata murmushi da helmet ɗinsa mai ban sha'awa a kansa. Shi kuma Hamma tun da ya sauka a Ilorin bai samu sukunin da zai tuna kowa da komai ba ma, dan jikin Emiya ya yi tsanani. Ko wayarsa bai iya buɗewa ba. Washe garin ranar ne Aisha ta fara fitowa ainihin ƙwaryar ranch house ɗin saboda kaɗaicin da ya dame ta. Kallo sosai Siddiqa take yi na dabbobi kala-kala masu daraja, har da waɗanda ko a talabijin bai taɓa ganin irinsu ba. Tana tafiya sannu ita ce har wurin stable ɗin dawakai. Daga ganin Doki mai fatsi-fatsi. Siddiƙa ta gane shi saboda irin keɓewa da killacewar da aka yi masa, wato an ware shi daga ragowar. Babu wanda ya isa ya je inda yake ba tare da Sahib ya harbe shi ba. Daga Prince sai Pareto, amma daga nesa Pareto ya hango wani abin mamaki, wato Siddiƙa ta isa har gaban Sahib bai harbe ta ba. The beautiful royal horse Sahib duk ya fi sauran dawakan girma da mulmulallen jiki mai kyau. Ga tsafta ta kama jikinsa saboda kulawar Pareto. Farcensa kansa tsaftsaf yake, sannan yana zaune cikin koren ciyayi masu taushi da tsafta. Nan Siddiƙa ta shashance har lokacin sallar azahar yayi tare da doki Sahib a stable ɗinsa. Pareto sai komawa yayi da baya dan ya ga tana jin daɗin zaman wajen. Sauran ma'aikatan gidan gonar kuwa kowa yana bisa aikinsa, babu wanda ya bata hankalinsa. Sai ya zamana daga ranar kullum da safe sai Siddiƙa ta je stable ɗin Sahib, har dokin na Prince ya fara gane ta. Da ya ga tahowarta zai fara haniniya yana ɗaga ƙafafu sama irin yadda yake yi idan ya ga Prince. Ba da sanin kowa ba, cikin kwanaki hudun nan kacal da tafiyar Prince Ilorin, Aisha da Sahib suka yi developing good bond. Har wajen shanun Prince take shiga inda ake tatsa madara. Mai kula da shanun yana mata bayanin madarar sayarwa kamfanonin sarrafa madara suke yi. Pareto ya sha mamakin sabon da ya shiga tsakanin Siddiƙa da Sahib cikin ɗan lokaci. Sosai abin ya burge shi. A rashin abin yi, Siddiƙa ta mayar da ranch ɗin dawakan nan wajen shaƙatawa da ɗebe kewa da shan iskarta. Wani zubin kuma ta tsaya kallon diramar su da Pareto daga irin diramar da ake bugawa tsakanin Sahib da breeder ɗin nasa Pareto. Siddiƙa ta ji doki Sahib ya ƙara shiga ranta. Ko yaushe idan ta zo gurin Sahib sukan gaisa da Pareto, ta zauna a kujera a gefe tana kallon yadda al'amuran suke gudana tsakanin Sahib da mai kulawa da shi. Tamkar Sahib wani dabba ne mai tarin hikima da baiwa, duk mai kula da shi ya san shi farin sani. Kaɗan kaɗan Sahib ya fara gane fuskar Siddiƙa. Wata rana cikin ɗari-ɗari ta kai hannu ta fara shafa jikinsa da kyakkyawan gashin wuyansa, har Pareto ya tsorata ya zo da sauri zai hana ta. Sanin halin Sahib da ya yi na baya barin kowa ya zo inda yake bai yi harbi ba. Amma abin mamaki sai ya ga Sahib ya kwantar mata da kai ƙasa tana shafa shi yana daɗa kwantar da kai. A haka a haka har karambani ya sa ran nan ta ce da Pareto tana so ta hau bayan dokin. Pareto ya gaya mata cewa baya bari a hau bayansa idan ba mamallakinsa ba, zai yi tutsu da ita. Aisha ta dage cewa tana dai son ta gwada. Dole Pareto ya ƙyale ta, ya saka mata sirdi ta hau Sahib, ya riƙe mata linzami suka shiga zagayawa cikin ranch ɗin. Su ne har ƙofar fita da wajen boys quarter ɗin Pareto. Daga nan suka juyo suka dawo stable ɗinsa. Siddiƙa ta sako lafiya. Sai hakan ya sa ta ƙara sabawa da Sahib sosai. Kullum nan ne wajen wuninta. Kusan ba ta damuwa a yanzu dan Sahib ya ɗebe mata kewar kowa da komai. Siddiƙa na nan tana fama da Sahib. Prince yana Ilorin, jikin kakansa Sarki Abdulrashid Akanni ya rikice. Likitoci har uku ne tsaye a kansa a gidansa na masarautar Ilorin tare da 'ya'yansa tana Kannis. Ciwon cikin wuni 3 duk ya firgita zuri'ar Sarki Abdulrashid gaba ɗaya. Prince kwana yake tare da kakansa a turakarsa don ko matansa na aure ba sa bari da shi. Yau da dare jikin nasa da sauƙi sosai don an masa allurar bacci, amma cikin dare ya farka ya ga Prince a zaune a gefen kansa yana gyangyaɗi. Lokacin kowa ya je ya kwanta. Sarki Abdulrashid dan Abdulatif Akanni ya ce da jikan nasa, "Kayin dai barci kake yi a zaune?" Kamar cikin mafarki ya ji muryar kakan nasa na kiran sunansa. Tuni ya wartsake ya matso daidai kansa. Sarki ya kamo hannunsa ya riƙe cikin nasa. Cikin harshen Yarabanci ya ce, "Kayin da jikan sarkin Ilorin, jika mafi soyuwa a gare ni, me yasa baka zo min tare da matarka na haɗa ku na sa muku albarka ba? Ina fatan zuwa yanzu komai ya daidaita tsakaninku yanda muke fata. Ka karɓi zaɓin mahaifiyarka da hannu bibbiyu. Nan ba da jimawa ba za ka ajiye min mai sunana wanda zai gaji gidan nan, tunda ba kwa son gado na kai da ubanka." Prince rasa amsar da zai ba wa Emiya yayi, sai cewa ya cikin Yarabanci, "Tana lafiya, Allah ya ja zamaninka. Na baro ta lafiya cikin ƙoshin lafiya. Kuma mai martaba, na daɗe da karɓar matar da kuka zaɓa min da godiya da yabawa. Tana da attributes na matan ƙwarai wanda ban san sa a tattare da 'yan matan wannan zamanin ba." Sarki Abdulrashid ya yaɗa kai cikin gamsuwa da jin daɗi, sai kuma ya ce, "A yanda na san ka kullaci mata da yadda giyar mulki ke hana ka sakewa, ina da yaƙinin har zuwa yanzu baka ɗora mata idda ba. Ko Ƙur'ani zan dafa a kanka baka ɗabbaka sunnar ka ba har yau. Dan ni in za a shekara ana cewa baka da lafiyar aure ba zan taɓa yarda ba. Na san lafiyar ka ƙalau, baka samu wadda kake so bane kawai. Kuma ba za ka iya haɗa jiki da matar da baka so ba shine babban dalili. Tunda na san yaya halittar sarakuna take akan matan da suke so. Kada ka manta na so kakarka Murjanatu kamar raina. A lokacin da take raye ban taɓa zaton zan tsufa ba. Kullum sabuwar samartaka take ƙara min saboda soyayya. Ina gaya maka ka yi gaggawar ɗabbaka sunnarka kafin ranar da wankin hula zai kai ka dare. Wato ranar da Za ta gane tana son ka, ta yi maka bore, ta hana ka abin da kake so. Prince ya hau zufa daga goshi, ga kunya da ta kama shi, ya kasa cewa komai, amma da zai iya da ya ce da kakansa sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Amma ya fara jin sauyi a zuciyarsa da gangar jikinsa sosai akan Siddiƙa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.